A cikin wannan bidiyo za mu bayyana muku yadda ɗaya daga cikin manyan malaman jihar Gombe, Sheikh Dokoro, ya bayyana hatsarin da mutane za su jefa kansu a yayin da sojoji suka karɓi ƙasar nan. Mutane dai tun da aka shiga wannan yanayi suke fatan cewa sojoji su karɓi ƙasar nan, sakamakon yadda mutane ke shan baƙar wahala ta hanyar azzaluman shugabanni 'yan siyasa. A inda suke ganin cewa 'yan sojoji suka karɓi ƙasar nan, to za a iya samun mafita ta hanyar karɓar ƙasar. A inda babban malamin ya bayyana cewa ba mu san menene ke tafiye da wato mulkin soja ba, domin kuwa ta iya yiwuwa a fita daga wata masifar a faɗa wata masifar, a inda ya bayyana cewa babban abin da mutane suke buƙata shine su koma ga Allah. A cikin dai bidiyon malamin ya bayyana cewa kuskure ne mutane suke yi da wajen ɗaga tutar Rasha, domin kuwa ɗaga tutar Rasha zai iya jawo ƙasar matsala, domin kuwa akwai tarin basussuka da ƙasashen waje na Turawa suke bin Najeriya. Cikin karatun ne dai malam ya ja hankalin 'yan Najeriya kan cewa mu yi taka tsantsan ga dukkanin abin da muke fata, domin ba mu san me ke tattare da abin ba, domin su kan sojojin ma akwai tuhume-tuhume a kansu. Bari mu ba ku dama ku saurari wannan jawabin nasa.
Ba abin da ya rage maka illa ka bautata ma Allah. Ba magana za ka ji daɗi kar ma ka fara. Ko ba haka ba? Kun fito kuna cewa sojoji kuke so. Wa ya gaya maka sojan ya zo adalci zai ma? Wa ya gaya maka? Kuma kana gayyato Rasha, wa ya gaya maka in Rasha ta zo daɗi za ka ji? Ina kake da tabbaci a gurin Allah? Ba ka da shi wallahi, shirme ne kawai. Dan haka abin da ya fi dace maka shine ka koma wajen Allah. Da ma cewa kai Allah muke so, da ya fi maka sauƙi. Ka ce Allah muke so, ba soja ba. Ko kai me ka gani yanzu? Ka yi magana. Ka yi magana, mu kuma in ka ce soja kake so, mu ce Allah ya haɗa ka da sojan. Ba shi ba ne? Saboda haka Allah ya kamata ka kira. Shi yasa mutane sun ruɗe, ba su san me suke ba. Kullum sai ga hankali ya bata. Wallahi da kanka kake jawo ma kanka musifa. Rashin ba su suka je suka samu wata ƙasa ba, wannan Ukraine din suka je suka shiga. To su ne za ka je kana gayyato su? Me za su maka? Illa kawai su zo su azabtar da kai har in sun zo din. Kuma yanzu ka ƙara sawa cewa ma Amerika kuma ta sa ma ƙasar nan idanu. Ka ƙaro wannan. Saboda Amerika ba ta shiri da Rasha. Yanzu kenan ma ashe ku abin nan ne. Yanzu kun gayyato su ne su sake ma saka muku idanu akan bala'in bashin da kuke ciki. Kaga ba hankali a ciki. Ko ba haka ba ne? So, ayi a hankali. Wannan addinin ne, malaman addinin ne da kuke ta zagi, su ne suke da mafita. Ko ba ka so wallahi. Yawwa, ko ba ka so, ita ce gaskiyar magana. Na'am. Walam ta
Wannan jawabi da Malam ya yi matuƙar ɗaukan hankalin mutane. Sannan ma Dr. Gumi ya yi jawabi makamancin wannan, yayin da ya bayyana cewa 'yan Najeriya kuskure ne su buƙaci mulkin soja a yanzu, domin ƙasar ta yi ruguje wanda sojoji zai wahala su iya dawo da ƙasar tudun mun tsira, sakamakon yadda aka ruguza ƙasar da bashi da kuma cin hanci da rashawa. Yayin da dai wasu ke ganin cewa sojojin ne kaɗai za su iya maganin waɗanda za su yi magani cikin miyagun 'yan siyasa da shugabanni da suka yi kaka gida cikin dukiyar ƙasa da kuma hana ƙasar tafiya. Amma wasu suna ganin cewa wasu sojojin ne za su iya juyin mulki, yayin da su ma sojojin sun gurɓata da cin hanci da rashawa. Sojojin sun nitse cikin 'yan siyasa yayin da ake tura masu kuɗi. Mutane suna ganin cewa juyin mulki ma a Najeriya abu ne mai wahala, domin sojojin da za su yi juyin mulkin da su ake damawa ake shanyewa. Duk abin da ya shafi dukiyar ƙasa da su ake kasafinta, su ma suna samun nasu rabon. Da haka za ku fahimci yawan tattaunawa da shugaban ƙasa Bola Tinubu yake yi a wannan lokaci da jami'an tsaro, sakamakon yadda yake ganin barazana ne ga kujerarsa, akwai buƙatar a wadata su da kuɗi. Da yadda wadata su da kuɗin zai sa su ɗauke hankali daga tunanin kifar da gwamnatin. Duk abin da suke buƙata ai dama kuɗi ne, to kuma suna da shi. Sai dai 'yan ƙanana ƙananan ma'aikata su ne ke cikin bala'i. Haka nan kuma mun yi karo da wani bidiyo a inda wani ke bayyana hatsarin tallan Tinubu a shekara ta 2027, a inda ya bayyana cewa duk wanda ya yi tallan gwamnatin Tinubu to zai yi ta ne a bakin ransa, a inda ya bayyana cewa Akwai wanda ya fito da hulan Tinubu kawai, amma wallahi sai da ya sha dukan tsiya sakamakon yadda aka gansa yana goyon bayan Tinubu. Don haka ya bayyana cewa in har gwamnatin za ta ci gaba da tafiya haka, to babban hatsari ne tallata ta. Dukkanin wanda zai tallata ta to ya san inda zai je ya fake, domin mutane sun riga sun kawo wuya. Ya faɗi dalilansa da dama dangane da halin da ake ciki da kuma dalilin da ya sa ya faɗi haka. Bari mu ba ku dama ku saurari jawabin nasa domin ku yi masa alƙalanci, shin maganarsa gaskiya ne ko ba haka.
Kai ka isa maka tallata Tinubu a yanzu hakan nan? Ba ga yanda aka yi wani a Kebbi. A masallaci ni ɗin nan a Kaduna ranar Idi wani ya sa fulan sai da ya faɗa gota saboda na jaki a Murtala Square. A zaɓe a yanzu yanda ake tafiyan nan, me za ka je kai ka faɗa ka tallata ka ce yaya? Saboda kai ɗan APC ne kawai sai ka ce ayi Tinubu. Ai ina ga wannan babbar rigar na sai dai ajiye ta, sai dai ajiye ta, sai dai a nemo likafani, sai dai jaja na su ce baba Allah ji kanshi kawai. Ta a yanda ake wannan wahalan, ai ba taɓa ma ni tun da nake a shekaru na ban taɓa ganin yanda muka sha wahala irin wannan a yanzu ba. Saboda abinci ba za ka iya ka saye shi ba, tumatur ba za ka, barkono ma irin na mayu wanda da ana ce na mayu ba za ka iya ka saya ba, barantana magana albasa kan babu shi. Komi ya zama tsada, ba wani abu mai arha. Me mai arha? In suka je a firamare in ba canja ɗan takara ba ma, duk wani ɗan takara wanda ya kamata ya cancanta, ai party ba addini ba ne. Addini ma in kaga kana nan kaga bai ai ba sai ka ya mutum zai zo ka sha wahala kuma kai sai ka sake ka zaɓa ka dongola wahala, ka dongola mutane da yake daga shi sai ƴaƴansa sai matarsa. Haka ake siyasan. Matar ka ce ana bata 1.5 billion budget, ba taɓa yin wannan budget ɗin ba. Ɗanka shi ma yana da office, yarka tana da office, ga sauran yaranka su sun riƙe refinery. Ta ina za a yi abun nan? Maganan kuma Kyari wanda suke wahalar da su da Faruku ɗin nan, kawai media suna zagin su a banza ne. Komi da komi yana hannun Tinubu ne, baya hannunsu. Su ba su isa su yi wani ba, sa iya su faɗa magana ne kawai. An ba su appointment su kawai irin a baka dillancin kasuwa ne, in ka je ka sayar da abu kaya ka dawo kawai ka ba mai kuɗi kayansa, kai kuma ka koma gefe, abin da yake sama ka na samu ka samu kawai. Amma wannan gwamnatin ya koma kamar na Mobutu Sese Seko, komi da komi sai ƴaƴansa a lokacin Azayar shine muke yanzu da kaman Kamaru, komi da komi na Paul Biya ne, kaman Uganda komi da komi. Mu mun ce demokradiyya, amma wannan demokradiyya yanzu wanda muke yi colonist democrat ne, ba demokradiyya, colonist democrat. Wato sai wanda suka ga dama za su sa su ƴaƴan da iyalinsa, ku kuma kuna bi. Kuma magana da zai wa talaka ya tsaya as per leader babu shi. Fada ni ranar da aka je primary aka bashi ticket aka ce ya ci, to daga ranar ma ni na sauka a motansu. Zan buɗe kofan kawai wanda ya faɗi akan kwalta. Don kwanda kidnapper su ɗauki. Me amfanin da kidnapping da wannan me da ba duk ɗaya ba ne? Abu da ba kai ba za ka iya ka saya abun ciwo ka ci ka ci gobe ba, ba zai yiwu ba. Dawa banza wanda da ana sayan shi 20,000 lokacin Buhari, ga mai daga 140 ya hau zuwa 750. Kana so ka cika tank sai daga nan zan je Kaduna sai na riƙe 150,000 kuma in sake in hau mota. Su an haife ni ne an ce ka je za ka sha wuya, ko kuma baba za ka gani ne, yaran ka sun ce za ka gani ne. Aisha masu bashi shawara ba sa bari ma ka gan shi har ka gaya mishi abu. Kana zuwa za su zauna a wajen su ce komi da komi yana tafiya daidai, komi da komi. Wani minista ne a cikin su ɗin ministocin? Ka cire minista na FCT Wike, ban san shi ba. Ka cire na health ka da information da foreign affairs, sauran me aikin su? Kawai suna nan dai suna ɗaukan sarin kawai, suna karɓan kuɗi kawai. Kuma sauran kuɗin da aka ba gwamnonin mu ma su ma sun ƙara muna tsadar rayuwa. Kaga gwamnonin sun fito sun ce ga yanda aka ba su. Gwamna Sule ne kawai na Nasarawa na ga ya fito a gidan TV ya ce kaza ne aka ba su, kuma dama ana bin su bashi, kuma shi ya ji daɗi ya biya bashin wannan. Bayan ka ji wani magana gwamna, kuɗin tun da aka cire ana ba su kuɗi, na kuɗin yake? Ai ni ina da takardan, zan buga takardan a jarida sati mai zuwa, zan buga kowane state har da state ina Bauchi, don na ga shi gwamna ya ce wai Tinubu ya zo ya musu campaign director. Kai da kai contest na president, delegate ɗinka wanda ka kawo kawai guda 20 ka samu, kuma kana daga prison ka fito a Kuje, kamin kana bail ka je kai winning gwamna, ba a gama wannan case ɗin ba, kuma ga kuɗin Bauchin gaba ɗaya ka sa su aljifunka, sannan ka yi shugaban ƙasa. Sai dai shugaban wajen da ya fito wannan anguwan na Kuje ɗin wajen zai koma, don kuɗinmu na Bauchi mu ba za mu yafe ba, kuma ba wanda zai kawo ma yanzu a wajen wai ya kada wani, babu.
Mutane wahalan da suke sa a Bauchin ya ɓaci, ba abun da ya musu, ba wani kwalta, ba bulok, ba hanya, ba wani komi, sai dai gidan TV kawai ka fara magana wanda ba haka ba, kamar shekarunka ka je kana ƙarya wa mutane abu da baka yi ba, ka ce kai wai ya zo campaign direct. To kai wa za ka fito a shugaban ƙasa? Wa zai kai? Kaga ka fita daga hannun Abroba kuma ka shiga hannun kinafa ha.
ATV Hausa, maɓuɓɓugar labarai.
To za mu iya cewa wayannan jawabai dai sun wadace mu ƙara yin nazari dangane da yadda ƙasar take ciki da kuma abubuwan da ake shirin fuskanta a zaɓe mai zuwa, da kuma yadda mutane za su yi shirin gyara kurakuran da suka yi a baya domin samar da gobe mai kyau. Duk da kasantuwan ba a rasa ɓata gari cikin mutane ba wanda ba tunaninsu ba zai taɓa gyaruwa ba, kullum tunaninsu shine su su samu, sauran mutane kuma su ƙasƙanta ko su wulaƙanta ko su mutu. Wannan tunanin sai an yi ƙoƙari an wato ainihin rage shi a cikin zukatan mutane, sannan za a iya samun mafita dangane da makomar ƙasa. Muna fata wannan jawaban da aka ta yi dai ya zamanto dalili ne na wato ainihin warkewar mutane da dama daga cikin ɗimuwar da suka samu kansu a ciki.